Ina kun kai an ka kashe muna ƙasa, an ka kashe muna arewa? Kuna ina? Shi yasa ran nan wani ya ce wai manyan mu, ce manya gare mu? Arewa ba mu da manya, 'yan banza gare mu. Ba mu da manya. Ina manyan suke? Wa kula da arewa, wa kula da talakawa? Ba ruwansu da kowa. Don haka ba mu da manya a arewa. Na faɗi na maimaita, arewa ba mu da manya. Amma su kudu suna da manya masu kishin kudu. Mu arewa ba mu da manyan da ka kishin arewa. Mu musulmi ba mu da waɗanda ka kishin musulunci. Babu masu kishin musulunci, ba masu kishin arewa. Amma ita kudu tana da masu kishinta. Kwai riƙa ƙoƙarin ya kai ya ga ya ciyar da yankin kudu gaba, in dai ɗan kudu ne. Amma ɗan arewa ɓarawo ɗaya na burgu ya sata ya sa rami. Sata ɗaya aikinsu. Ɗan arewa ba su da komai in ba sata ba, ɓarayi ne kawai. Su dai su yi sata, kuma satar ga ta cuta, irin satar burguna. Kun san burgu zai zo ya sace abu kawai tusa cikin rami ya aje, ba komai zai yi da shi ba. Yana iya jaye ma tasbaha ko agogo ya sa cikin rami, shi mi burgu zai yi da agogo? To satar da an arewa kai irin ta, inda satar gada suka yi suna tahowa ko wasu kamfuna ko wasu ma'aikatanni su buɗa, ainihin mutane su rinka samun wurin da suke aiki suna ci abinci, kaga da abin ya dama. Amma sacewa kawai suka yi su kai waje su aje. Saboda haka mu ku zauna kuna shan jinin mu, kuna shan jinin talakawa, wallahi za mu rinka yi muku Allah ya isa. Za mu yi ku Allah ya isa, Allah ya isa. Jinin mu na kuke sha. Talakawan da suka yi tsaye a kanku suka zaɓe ku, suna kuka shan jinin su. Sai ga mutum ya zo ya tara dukiyar da bai san adadinta ba. Yanzu yaushe aka cewa wai mutum guda ya sace kuɗin da suka kai biliyan 100, biliyan 200, biliyan 100, mutum guda. To don Allah wa mi zai yi da su? Mi zai yi da biliyan 1? Wagga shege haɗama ba. Kuma gobe ana magana ku ce kuma ku ne musulmi, wai musulmi na fa. Saboda haka nan gaba in ba ku yi hattara ba, wallahi wahala ita za ta kai mutane inda dole su nema makansu mahita. Dole su nema makansu mahita. Yoshe talakawa suke kallon ku kuna jin daɗi, su suna cikin wahala, ka ce ba a ta'addanci? Kuma talakawan ga ba addini sun ka sani ba, don ba a karantar da su ba. Duk wanda bai san addini ba ya ga matsuwa, sakin shari'a zai, don bai san ta ba. Mutum mai imani shi ka samun jarabawa, ya samu wahala, ya yi hankuri da talaucin shi da wahalar shi. In yana kwana 10 bai ci ba, yana iya hankuri saboda imani shi. To amma wanda bai da imani ya ga wahala, to sakin shari'a ya kai, don bai santa ba. Saboda haka kuka ga area boys, yan fitina sun yi yawa, yan ta'adda sun yi yawa, kuma kullum ta'addancin ga karuwa ya kai, membobi suka ƙara ɗauka kullum. Wanda duk ya ga bai da komi na yi, an ka jawo shi, ka duba fa, wani ana hira da shi, wani wanda an kama an ka anshi kuɗi, da an kama shi aka tambaye shi nawa an ka baka, cewa 15,000. To in dai za a jayo mutum akan 15,000 ya ta'addanci, ka san rayuwa ta kai inda ta kai. Rayuwa ta kai inda ta kai. Yau abin al'amari ya kai wurin da wasu wurare ba ka sare hacinka kai girbin suka ce sai sun bushe ka koma ka yanke. Wani wuri an kai ba a haka nan. Akwai wanda yayyan kuda mai gonar wani, an kama shi, an kai shi kotu wurin alkali, ya ce wallahi na bai musu ba, ya ce ya ɗiba. Ga dame ga shi an taho da shi. Alkali ya ce misa ka yi sata ga gonan mutane ka yanku gero? Ya ce wallahi kwana na kaza, ya faɗi adadin kwanukan da ya yi. Gida ne ba a yi abinci ba, makwabta ne in sun kai hura, wannan ruwan dawon, kun san an ka dafa dawo, ruwan nan na dawo, ya ce su yaka roƙo ya zo ya ba ɗiya ne su sha. Sai bar samun wannan ruwan dawan. Ɗiya ne suka kwan suka yi ni ba su ci komi ba, ya ce dole ya tashi ya tafi gona wani ya yanko. Mai gona kanshi ya ce to don Allah ya haƙuri a bar mai damin, ya yahe mai. To mi zai mai? Wasu wahala ke kai su. An wahala an kai inda aka kai. Matsaloli sun yi yawa. Shugabanni, ku yi ƙoƙari ku hidda mutane, ku tausaya mu mutane, ku tausaya mu mutane. Talaka ya shiga cikin halin kakani gai.
Ka duba, wai duk cikin matsalar gada ake, wai sai aka koma ana ganin an samu wahala, mai ya kai ainihin lita ta kai 700 da wani abu, ta kai 800. Yau an kai wurin da lita za ka sai, sai ka sai ta 2,200. Lita mai 2,200. Wurin da ake tahiya ₦100 daga nan zuwa Gwadabawa, sai ka hau mota 2,200. Da nan zuwa Gwadabawa sai ka hau mota 2,200. Ko irin wahala ba. Saboda haka muna jawo hankalinku, shugabanni, ku faɗa ma Tinubu gaskiya. Wallahi wagga tahiya ba ta ɓullewa, ba ta kai ko ina, ba ta kai ko ina. In ko kace haka za ka tahiya, sai mu ce one time, marratan wahida, kai ka gama taka tenuwa, shikenan, ka sabka ka ba mutane wuri. In ko ka san abin da ka kai, tun kana da mutuncin kanka, ka ɗauki matakin gyarawa. In baka gyara ba, to ka ba wani wanda ka iyawa. Amma kai ba ka iyawa kuma ba ka ba mai iyawa, kullum ƙoƙarin sa mutane kake cikin matsala. Wallahi tallahi wannan ba ta hitar da mu ko ina. Kuma wannan gwamnati dole mu gaya mata gaskiya, don mu muka yi cincinta mu gaya mata gaskiya, don mu mun ka tsaye, Allah ya taimake mu mun kai tsaye an kai nasara. Don haka mu muka yi cincinta mu gaya ma wannan gwamnati gaskiya. Komi muna iya gaya maku, ba mu yi muku munahucci, gaskiya muke gaya maku. Mu ne muka zaɓe ku. Ko kaza Sokoto ta san ba 'yan adawa muke ba. Ko kaza Sokoto ta san Muslim Muslim muka yi. Saboda hakan ga in ku gyara, in ba ku gyara ba, dole mu waɗa muku karkatacci kuke. Kuma insha Allah za ku ga sakamakon rashin gyara ku in ba ku gyara ba. In kun gyara, alkhairi ga kanku, alkhairi ga jama'a ku. In ba ku gyara ba, alkhairi sharri zai dawo akan ku insha Allah. Muna roƙon Allah ya ba ku ikon gyarawa. Allah ya aza ku bisa ga hanya ta ƙwarai. Allah ya daidaitar da ku akan abin da as-sawaba. Allah ya waiwayo da ku ga nasihohin ga da aka yi muku don ku gyara. Ba muna fatar ku kare ba, amma muna fatar ku gyara. Allah ya sa ku gyara. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Kuma ina cewa jama'a, yanzu faɗa da 'yan ta'adda ba na jami'an tsaro ne dai ba, ya hurci jami'an tsaro, ya zanna kowa. Na taɓa cewa bai halitta ka zauna baka da bindiga ba, sai da gidanka ka sai bindiga. Gidanka ka sai da shi ka sai bindiga, ya yi ma alkhairi ka zauna a zo a kashe ka. Saboda haka kowa ya sai bindiga. Bindiga wagga wadda a bindiga, kowa ya saye, a hita a kare kai. Bai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani yake tambaya Annabi, in wani ya ce in bashi dukiya ta, Annabi ce gakka bashi. Annabi ce in ya yaƙe ni, Annabi ce ka yaƙe shi. Annabi ce in ya kashe, ya ce ma Annabi in ya kashe ni fa? Annabi ce ka yi shahada. In ya kashe ka, ka yi shahada. Don haka duk wanda aka kashe wajen kariyar dukiya ta yi, ko kariyar alfarma ta yi, ko kariyar iyali ne, ko kariyar addini ne, duk wanda aka kashe akan waɗanga, to shahada yayi. Don haka ba wai kwantawa za mu yi jami'an tsaro su kare mu ba. Wallahi jami'an tsaro abin ya fi ƙarhin su, ya fi ƙarhinsu, ko ta rashin ba su kayan aiki, ko kuma rashin ainihin iyawarsu saboda an yi musu yawa. Amma dai gaskiya hakikanin al'amari, abin ya fi ƙarhinsu, abin ya fi ƙarfinsu, ba yi abba su yi ba, ya fi ƙarfinsu. Daɗa ko ta wani hali na abin ya fi ƙarfinsu, ko na rashin ba su kayan aiki, ko na rashin mi, ko na rashin yawansu, tabbas abin ya fi ƙarfinsu. Saboda haka kowa ya jan jami'in tsaro, ma'ana kowa ya biɗi bindiga ta kariyar kanshi. Kuma kamata ya a ce ga wani lokacin da kowa ya mallaki makami, a ainihin runtuma cikin dajin nan da suke, a yi mayawa guda a gama, wanda adda rabon hita ya hita, wanda kuma bai da rabon hita a kakkashe su, a wace dajin, a tadda dajin gaba ɗaya mana. Wannan abin da ya kamata kenan. Amma ku zauna ana muku ɗauki ɗai ɗai, gobe a shigo a kashe mutum biyu, jibi a shigo a kashe mutum biyu, kuma ga dajin ga an san inda suke, ku zauna kuna kallo.
Wallahi ba ku da hankali kenan. Saboda haka kowa ya sai bindiga, wanda bai da ƙarhin saye a taimaka mai ya saye. Masu kuɗi ku taimaka ma marasa kuɗi, marasa hali, ku taimaka musu sai bindigogi wanda za su fuskanta ta'addancin ga don a magance shi. Allah ya taimake mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا.